Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mabiya ɗarikar Tijjaniya sun zargi gwamna Abba Kabir Yusuf da adawa da maulidin Sheikh Ahmed Tijjani a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mabiya ɗarikar Tijjaniya sun shiga alhini da takaici tun bayan da suka yi ta bibiyar sahalewar gwamnan Kano akan ta ba su fili da za su gudanar da maulidin Sheikh Ahmed Tijjani a jihar Kano. Wakilin BBR Hausa ya tattaro rahotanni akan zargi da Tijjaniyawa suke ci gaba da yi na rashin sahalewar wajen taro da za a gudanar wadda Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi zai jagoranta a jihar Kano, a yayin da mabiya Tijjaniya suka shiga saka mai wuya akan rashin filin taron. Ranar Asabar sun yanke shawara akan za su gabatar da maulidi a ƙofar fadar sarkin Kano Aminu Ado da ke ƙofar Nasarawa a jihar Kano. A kwanakin baya an jiyo sautin Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi yana mai bayyana takaicinsa kan gwamnatin jihar Kano akan kin dawo masa da takardar amsar gayyatar walimar mahaddata Alkur'ani da za a gudanar a jihar. A yayin da wasu takaddamar ke ɗaukar sabon salo, wasu na ganin cewa ana amfani da ƙarfin gwamnatin jihar Kano domin daƙile duk wani abu da Sayyidi Ibrahim yake jagoranta a jihar Kano. A ɓangare guda kuma gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa mabiya ɗarika ba su bi ka'idodi da dokoki da gwamnatin jihar ta shimfiɗa idan suke buƙatar wani abu daga gare ta, wadda hakan ya sa suka fuskantar ƙalubale a duk lokacin da suke ƙoƙarin shirya taro a jihar Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.